Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Wannan yana game da yin rayuwarka bisa manufa domin manufa ne, game da kasancewa da alkibla ne, da kuma da saita tunaninka ta wurin wancan da bin shi, game da kawar da halin na yi fatan da na da shi ne, zuwa zan ɗauki ranan zan neme shi, game da gano abin da ka ba da gaske Allah yana so ka yi ne, da dagewa a kai. Zan yi tsalle daga nan zuwa wani shafi kuma ina son karanta muku wani abin da na rubuta na ajiye wanda ya kasance mani da amfani sosai sosai. Kasancewa ni mutum ya ce mai yi bisa manufa, na yi ta bin wannan kusan na shekaru 3 ko 4 kuma na yi wasu koyarwa ta wurin waɗannan layuka, amma ina so in saka shi a littafi. Fahimtar yadda ba sai na jira na ji kamar in yi wani abu ko tsammanin cewa shawara mai kyau ne, ko kuma ya cancanta ma in yi shi ba kafin in ɗauki mataki, ya kasance mani da canji a rayuwata. Yanzu ina son sake faɗa, ina son tabbata kun gane. Bari in faɗe shi da ɗan bambanci kaɗan. Idan ka jira sai ka ji kamar ka yi abu kafin ka yi shi, ko kuwa ka yi tsammanin shawara mai kyau ne, ko kuwa ka so ka yi shi ma, to ba za ka yi nufin Allah ba. Za ka rasa abubuwa da yawa da Allah yake so ya gaya maka ka yi. Kuma al'ummanmu yau yana cike da yanayi na sai na ji. Muna durkusawa a gaban bagadi na yanayin ji ya yi yawa sosai. Kuma muna buƙatar mu yi rayuwa bisa manufa ba bisa yanayin na ji ba. Ko na daga can saman kaina ba, na tsane shi sa'an da na yi wa wani tambaya sai su ce to daga can saman kaina dai. Abu na ƙarshe da nake so shine wani abu na daga can saman kanka. Ba na ma son komai na daga can saman kaina, ina son wani abin da ya fi wancan zurfi. Ka gane akwai irin wannan. Yana da ban sha'awa abubuwa daban-daban da nake koyarwa da kuma abubuwa daban-daban da mutane suke jin daɗi a kai. Ka gane muna rayuwa ne kamar a cikin duniyar da ya sa komai ya zama mana da sauƙi. Ina nufin ƙwarai, ka gane, botin na dannawa ka hau matakala mai inji, na'ura ya wanke maka kayanka, wani na'ura kuma da yake yin wani abu daban. Ina nufin ƙwarai in aka kwatanta da yadda mutane suka yi rayuwa shekara da shekaru da suka wuce. Mun same shi da sauƙi sosai. Abin burgewan kuma shine da zarar mun same shi da sauƙi, da zarar muna so mu ƙara samun shi da sauƙi. Kuma baya ɗaukan komai ko kaɗan yanzu mu ji kamar an danne mu da hana mu abu. Ina nufin idan tsane na na'uran da ke waje ya ɓaci, za ka yarda cewa har yanzu ba su gyara tsanin nan ba, yanzu me zan yi? To ka yi tafiya na wasu 'yan hawa ina zaton. Amin. Nawa daga cikin ku kuka yarda cewa muna irin kawai, kun gane muna son komai da sauƙi kawai. Kuma a gaskiya, Shetan yana amfani da yawan shi, yana kashe marmarin mutane, har ma da sace wa mutane lafiyarsu. Allah ya baka gaɓoɓi domin ka yi motsi. Ina nufin dubi dukan abubuwan da za mu iya yi. Dukan irin abu. Ina nufi yatsunka suna motsi, gwiwanka suna motsi. Wani yana cewa to gwiwa na yana ciwo, to me yiwuwa saboda baka motsa su ba ne na tsawon shekaru 10, ban sani ba. Dai zan gwada yin natsuwa a nan don haka. Sai mun daina tunanin cewa sai komai ya zama mana da sauƙi. Zan gaya maka wani zancen da zan so in ga ka cire daga tarin zantutukanka da za ka yi amfani da su. Bare mu kawo da wannan zancen.
Yana da wahala sosai. Amma yana da wahala sosai.
Ka san me, babu abin da Allah yake jagoran mu yi da yake da wahala matuka. Haba mana, babu abin da Allah yake jagoran mu yi da yake da wahala matuka. Za ka iya gafarta wa mutane, za ka iya gafarta wa wani da ya wulaƙanta ka sosai. Zai yiwu ba ka so ka yi, amma za ka iya. Mai yiwuwa ba za ka taɓa ji kamar yi ba, amma za ka iya. Za ka iya tunanin cewa ba shi da wani amfani, amma za ka iya. Kuma sa'an da muka koyi, mun fara yin hankali game da yin abin da Allah yake so mu yi, maimakon tunanin ba damuwa kawai idan ba mu yin abin da yake so mu yi.
Za ka ƙara fin haka yin murna. Ka yi hankali da yadda kake rayuwa. Afisa Sura 5 aya 14 zuwa 17. Domin wannan an ce ka farka kai da kake barci, ka tashi daga cikin matattu. Kristi kuwa za ya haskaka ya sa gari ya waye bisa gare ka. Ku duba fa a hankali yadda kuke yin tafiya. Ka yi rayuwa bisa manufa da cancanta da daidaito, ba kamar marasa hikima ba, amma kamar masu hikima, mutane masu wayo da ilimi. Kuna rifta zarafi, kana yin amfani da kowane dama tun da yake miyagun kwanaki ne. Domin wannan fa kada ku zama marasa wayo, marasa tunani da marasa hikima, amma ku fahimci ko menene nufin Ubangiji. Na faɗa jiya da dare abin da Allah yake so mu yi shine mu yi amfani da yardar mu wanda ya ba mu kyauta domin mu zaɓi nufinsa. Mu yi amfani da yardar mu wanda ya ba mu kyauta domin mu zaɓi nufinsa. Ba zai samu mu bauta masa ba, ba zai samu mu ba da gaskiya ba, ba zai samu mu yi abin da ya dace ba. Amma yana gaya mana abin da ya kamata mu yi, sa'an nan kuma yana so mu yi shi cikin yardar rai. Kuma idan mun yi shi, rayuwarmu zai zama da albarka har sai ba za mu san abin da za mu yi ba. Abubuwa nawa Allah ya gaya maka ka yi, ba ku da ke cikin ɗakin nan kawai ba, amma ga dukan mutane da ke faɗin duniya. Abubuwa nawa ka ba da gaskiya cewa Allah ya saka maka a zuciyarka cewa ka yi su ko kada ka yi, amma har yanzu ba ka yi biyayya da shi ba tukunna? Hakika da gaskiya ya kamata mu iya mu faɗa a yanda na sani dai. Babu komai, babu wani ɓangare a rayuwa na inda ina yi ma Allah rashin biyayya bisa manufa. Yanzu wancan baya nufin cewa ba mu yin kuskure, mu yi abubuwa na cikin jiki ba, kuma ina koyi so akan ƙauna dukan lokaci, sai yan kwanaki kaɗan da suka wuce na yi rashin hankali ƙwarai ma wani. Don haka na ji ba daɗi sosai akan shi, amma ba wani abin da na shirya in yi ba ne, ba wani abin da zan taɓa so in sake yi ba ne. Wancan ne ina zaton abin da zan kira shi shiga abubuwa na jiki, kuma da zaran ka shi kana takaici kuma kana roƙon Allah ya yafe maka. Wancan kawai ɓangare ne na rayuwarmu. Ka gane, mu yan adam ne kuma ba za mu yi cikakken hali dukan lokaci ba. Amma a gaskiya zan iya cewa ban sauni ɓangare ɗaya a cikin rayuwata da nake ƙin yin biyayya ga Allah bisa manufa ko cikin rashin hikima ina tsammani zan iya yin abin da ba kyau kuma in kasance da rayuwa mai kyau ba. To kun yi mani shiru sosai fa. Wannan zai iya yin kyau fiye da yadda na yi tunani. Duba, wawanci ne mu yi tunanin cewa ba za mu yi abin da Allah ya ce mana mu yi ba, kuma har yanzu abubuwa su yi mana aiki da kyau. Amma yana da wahala sosai kawai. Babu, zan iya yin dukan abubuwa ta wurin Kristi wanda shi ne ƙarfina, dukan abubuwa. To, abu na farko da muna so mu yi magana a kai shi ne hankali sosai game da yin biyayya ga Allah. Da fahimtar cewa Allah watakila ba zai kusa yi maka abu sosai kamar yadda kana zaune kawai kana tsammanin cewa zai maka ba, amma zai yi abubuwa da yawa ta cikinka. Duba dukan wancan yanayin tunanin, wancan tunani na komai cikin sauƙi ɗin, to zan yi addu'a kuma Allah zai yi shi duka mani, to Allah zai yi abin da ba za ka iya yi ba, amma ba zai yi abin da za ka iya yi ba. Kuma idan mun yi abin da za mu iya yi, to Allah kullum zai yi abin da ba za mu iya yi ba. Mu ba masu kallo ba ne, mu masu shiga a yi da mu ne. Kuma ina tsammani Kiristanci a cikin kowane kwatanci ya zama wasa ne na 'yan kallo. Muna taruwa a cikin gine-gine mu kalli wani akan bagadi. Ina fatan da ni nake da rayuwarki. Ina fatan da ni nake da ma'aikatanki na bishara, ban same shi ta yin fata ba. Allah yana da kyakkyawan shiri ga kowane ɗaya na rayuwarku, kuma dukanmu ba za mu yi abu ɗaya ba, ba dukanmu ne muke buƙata mu kasance a nan sama ba. Amma Allah yana da kyakkyawan shiri ga rayuwarka, kuma ba sai ka kwatanta kanka ko ka yi gasa da wani ba. Dukan abin da kake bukatan ka yi shine ka yi ɓangaren da Allah yana gaya maka ka yi, kuma komai yadda zai kasance kaɗan ga duniya, za ka samu lada daidai da wanda yake taɓa dukan duniya da bishara. Ka yi abin da Allah yake so ka yi kawai, kuma ka yi shi da dukan zuciyarka. Allah ya ba wa dukanmu iyawa. Kowa zai iya yayi wani abu.
Yanzu ko dai mu fara yin amfani da shi ko za mu rasa shi. Bari in ba ku ‘yan misalai na ikon yin biyayya. Sarakuna ta biyu Sura 5, aya 9 zuwa 11. Yanzu, akwai wani mutum mai suna Naaman wanda kuturu ne fa. Ya zo da dawakansa da ƙarusansa ya tsaya a bakin ƙofar gidan Elisha, wanda shi babban annabi ne. Kuma yana so a warkar mashi da kuturtansa. Don haka yana da wani tunani a kansa na yadda wannan zai yi aiki, kuma sa'an da bai yi aiki ta yadda yake so ba, bai so ba. Elisha fa ya aiko masa saƙo, kuma kun sani Naaman babban mutum ne, ina nufin shi. Mutum ne mai daraja sosai, mutum ne wanda kowa kun gane yana durkusa masa da kula da shi. Sai Elisha fa ya aiko masa saƙo kawai ya ce ka je ka yi wanka cikin Urdun sau 7, naman ka za ya komo gare ka, za ka tsarkaka. Amma Naaman ya yi fushi ya fita yana cewa, gashi cewa ni ke lallai za shi fito wuri na shi tsaya shi kira suna Ubangiji Allahnsa ya yi malalaikuwa da hannunsa bisa wurin cuta ya warkar da kuturun. Don haka yana da wancan tunanin a kansa na cewa zai fita ya tsaya a ƙofar gida. Ka gane mutumi zai malalaikuwa da hannunsa kawai sai komai ya daidaita. Ina mamakin ko nawa daga cikin mu muna tsammani za mu farka ko ne rana kawai sai Allah ya ɗaga hannunsa akan mu kawai daidaita komai a cikin rayuwarmu. To dai ina nufin nawa. Na wani ɗan lokaci akwai wannan abun yana tafiya a cikin ikkilisiya, kuma ina tsammani ya tafi, godiya ga Allah, amma mutane suna yin sujada na yafe biyan bashi. Akwai wani wanda ya taɓa tafiya, ban sani ba. Ina nufin kamar waɗannan mutanen za su zo sai su yi waɗannan addu'o'in sai ba su sukan ka za a yafe maka. Wance ya saba sa ni ɓacin rai matuka. Ka gane idan ka ɓata shekaru 40 kana cin bashi kana rayuwa na wauta, sai yanzu kana tsammani za ka je wani sujada a wani wuri ka kalla daga cikin jama'a sai wani kawai ya daga hannun shi a bisa kanka sai dukan basu sukan ka su ɓace. Kusan laifi ne ma a gaya ma mutane cewa za su samu wani abu kamar haka. Muna zaune a wuri ɗaya sai muna neman al'ajibai, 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 kuma Allah mai yin aiki al'ajibi ne. Amma in gaya maka me, yana so ya bi ta wurinka ba kawai maka ba. Kuma ka gane ɗaya daga cikin dalilan da ya sa akwai Kiristoci mara murna da yawa. Kuma kasancewa Krista mara murna ɓatu ne mai harshen damo. Ya kamata mu kasance mutane da suka fi murna a fuskan duniya. Ka san me yasa ba za ka je jahannama ba? To matakala mai aiki da na'ura na ofis baya aiki. Sai na yi tafiya na hawa 9, amma ba za ka je jahannama ba. Amen. Idan mun irin fara daidaita wasu abubuwa za mu kasance da ƙarin murna fiye da yadda muke. Amma haƙiƙa da gaskiya, na ba da gaskiya cewa Kiristoci da yawa ba su murna saboda wannan tunanin ya shigo ciki, kuma mutane sun ruɗu cewa kuma muna tunanin saboda muna zuwa jami'a muna yin namu kaso.
To, ina zuwa mu jami'a.
To, ina zuwa jami'a kowane Lahadi, ka gane? To, menene kake yi da abin da ka koya? Amin. Mu masu shiga a yi da mu ne. Ba zan taɓa mantawa da wata yarinyar da ta gaya mani wannan labarin ba, mai yiwuwa ka taɓa jin shi. Amma ta ce, kin san na kai wani wuri Joyce inda ba na samun komai a cikin saƙoninki ba kuma. Sai ta ce na fara yi maki addu'a saboda ina tsammani watakila kina da wani zunubi a rayuwarki kuma ki rasa shafewarki. Ƙwarai, ta faɗa mani wancan kuma. Yanzu sau nawa mutane ba su samun komai daga cikin majami'unsu ba kuma suna tsammanin laifin mai wa'azin ne. Don haka yanzu za su je su sami wani majami'a inda za a ciyar da su. Yesu. Kuma akwai lokaci na a yi tafiya a je wani wuri daban, zai yi ba a ciyar da kai a cikin ruhaniya. Amma akwai yiwuwar idan ba a ciyar da kai na dogon lokaci sai yanzu a take kawai ba a ciyar da kai ba, kuma mai yiwuwa kana kallon shi cewa bai dace ba. To sai Ubangiji ya ce mata babu wani abun da yake ba daidai ba da Joyce. Ba ki samu komai daga cikin sakonninta kuma ba saboda kin riga ya kin cika da maganan da har babu inda zaki iya saka wani. Kuma sai kin fara ciro su kina yin wani abu da abun da ta gaya maki ki.
To tana zama ba ta yin murna saboda ba ta yin komai. In gaya maka wani abu, idan ka zama kana aiki kana taimako wani daban, ba za ka samu lokaci kana yin tunani akan duka abubuwan da baka murna akai ba. Ina tsammani ina da wasu matsaloli da zan iya ɓata rai a kansu yau, amma a gaskiya ban samu lokaci na tuna da su ba na dogon lokaci yanzu. Ina da aiki da yawa, Allah kawai zai magance nawa matsalolin. Na kasance da ƙwayar cuta na cin hanji ya zo ya tafi na 'yan makonni. Ba ni ma da lokacin in wasa da waɗancan yau, dole kawai in ci gaba da yin abin da nake yi. Zan kasance a nan ina yi maku wa'azi. Amin. Amma muna so mu zauna a gida muna renon dukan abinmu, sai mu zo mu jami'a mu yi kallo. Yesu. To duba, Naaman baya so ya shiga a yi da shi, yana so ya yi kallo, yana son annabin ya fito ya tafi. Amma akwai wani mutum a Yohana Sura 9, aya 7, kuma ina son abin da ya yi. Ya ce masa, ka tafi ka yi wanka cikin tafkin na Silowam, wato aikake ne. Ya tafi ya yi wanka ya komo yana gani, yana aiki a koyaushe. Naaman bai je ya yi abin da aka faɗa masa ya yi ba, ya bar kuturtansa yanzu a ƙarshe ya kai ga yin shi ta yadda Allah yake so. Amma abin shine cewa ya kusan rasa al'ajibinsa saboda baya so ya shiga a yi da shi. Yanzu wannan mutum makahon nan ya zo a warkar da shi, sai ya ce ka je ka yi wanka a wancan kogin, ya yi sai ya komo yana gani. Ina ƙaunar wannan. Yohana Sura 5, aya 6 zuwa 8, mutumin da ya fi burge ni a cikin littafi mai tsarki in yi wa'azi a kai, zan iya saka shi a cikin kowane saƙon da zan yi. Wasu kusa rigaya sun san me yake zuwa. Mutumin nan da yake kwance a bakin tafkin Bethesda na shekaru 38 yana jira al'ajibi, yana so wani ya zo ya ɗaga masa hannunsa a kansa. Wasu ku suna jin jiki sosai da har ba za su iya tashiwa su tsaya ba. Ka san me, ka je kawai ka motsa jiki. To ba na ji kamar in motsa jiki ba. Sa'an da Yesu ya gane cewa mutumin da yake kwance a can baya samun taimako, da sanin cewa ya riga ya daɗe na dogon lokaci cikin wannan yanayi, ya ce masa, lallai kana so ka warke, kana da himma akan ka warke, kuma ina ƙauna wannan gashi nan zuwa. Mutumin ya ce, ba ni da wani wanda zai saka ni a cikin ruwan. Haba mana, ko za ka ɗaga hannunka a kaina kawai ka sa wannan ya kau, ba ni da kowa da zai mani wannan. Kuma za ka yi tsammani cewa Yesu a yadda yake da kirki zai ji tausayin wannan mutum. Amma ya ce, Yesu ya ce masa, ka tashi, kuma akwai babban maki mai bayyana mamaki. Kuma mai yiwuwa abu mafi kyau da zan faɗa ma wani wanda yana ta kwance a kan gadonka na watanni 6 cikin damuwa kuma da baƙin ciki shine kawai ka tashi. Ka tashi, ka je ka tsaftace gidan, ka fito waje ka yi wani abu daban domin wani. Ka je ka ziyarci gidan da ake reno marasa lafiya, ka yi wani abu, amma kada ka kwanta a can kana ji da kanka ba. Kana cewa to, baki san yadda nake ji ba kawai. To gaskiyar ita ce na san yadda kake ji. Kuma na kusan ma ɓata ɗaukacin rayuwana saboda wani abun da ya faru da ni a yarantana, wanda na yi ta riƙe shi, na yi ta barin shi ya zama gubba ma gobe na. Allah ya ce mani za ki iya kasancewa da ban tausayi ko da iko, amma ba za ki iya zama duka biyu ba. Ki kawar da jin tausayin kai sai ki ci gaba da rayuwa. To, yanzu lokaci ya yi domin ka dawo da rayuwarka. Akwai wanda ya yarda da wannan? Da kyau. A yi hankali na nufin a kula sosai, kuma yana nufin a sa ido, kuma a kasance da haƙi a kai. Wancan shine yake nufin a yi rayuwa cikin hankali, duba da hankali yadda kake tafiya. Yana nufin a sa ido. Zan iya yin wani tambaya, kana iya sama kanka ido ba tare da mai kula da kai ba? Ko dai sai ka kasance da wanda yana duba ka kafin ka yi abin da ya dace. Akwai kyakkyawar misali a Misalai Sura 6 aya 6 zuwa 8, ya ce tafi ka kalli kiyashi.
Tafi ka kalli kiyashi, ka yi rago. Lura da al'amuranta, ita wanda ba ta da alkali ko shugaba. Littafi mai ba da haske kan fasara ya ce, ita wanda ba ta da alkali ko shugaba ko mahukunci, amma tana yi abin kirki, duk da haka tana tanadin cimma kanta cikin damina. Ina so in yi tambaya yau. Menene abin da kake yi sa'an da babu wanda yake kallon ka? Wancan ƙwarai shine wa kake. Ba abin da muke yi don mu burge kowa ba ne. Ba yadda muke ranar Lahadi da safe a cikin majami'a ko kuma lokacin da muna tare da abokanmu Kiristoci ba ne. Ta yaya halinmu yake sa'an da babu wanda yake kallon mu? Wancan ƙwarai shine wa muke, wancan ne hali. Amen. Za mu iya mu yi abin da ya dace ba tare da ana kula da mu ba. Za mu iya mu yi abin da ya dace saboda ko da babu wanda yake kallon mu kullum mun san cewa Allah. Haba mana, ina ƙoƙarin taimake ka yau. Kuma na sani ka sani sa'an da ka yi wa'azi kamar haka, ƙwaƙwalwanka zai fara haukacewa kamar dukan abubuwan da yanzu kana tunani ya kamata ka canza ka bar su. Ya. Allah baya taɓa gaya mana mu yi wani abu idan ba zai taimake mu ba. Allah baya taɓa gaya mana mu yi wani abu idan ba zai taimake mu ba. Kana so ka warke. Kana da himma akan samun rayuwar da Yesu ya mutu domin ya baka. Kasan ina da marmari sosai a cikin cetonka. Mun kasance da mutane 400 da suka ba da rayuwarsu ga Ubangiji. Ina ƙauna in ga mutane sun sami ceto. Amma ban gamsu da wannan ba. Ba na so kawai in ga mutane sun samu an rubuta sunansu a cikin littafin rai na ɗan ragon kuma su kasance a tsiyace har sai Yesu ya zo ya ɗauke su. Ina son koya wa mutane yadda za su yi rayuwa a cikin irin wannan hanyar da za su iya samu abin da Yesu ya mutu domin ya ba su. Don haka za su iya su zama hasken da zai jawo wasu mutane zuwa ga Kristi. Wancan ne manufarmu. Kuma rayuwa yakan kasance da jin daɗi. Baya nufin cewa yana da sauƙi kullum ba, baya nufin cewa kullum kana so ka yi abin da Allah ya ce maka ka yi ba. Amma rayuwa yakan zama da daɗi. Yanzu da taimakawa kowa da ke kallo ta talabijin ko rediyo ko ta yaya da kake yin shi ko kuma kana nan a cikin gini nan yau. Bari in maka tambayoyi kai tsaye. Zan tambayi kaina waɗannan tambayoyin nima. Menene tsarin rayuwarka kuma Yesu zai yarda da shi ne? Yana yarda da wa kake tarayya da shi? Ya yarda da zaɓinka na yin nishaɗi? Yesu ya yarda da irin fina-finan da kake zuwa ka kalla? Ya yarda da yadda kake yin sutura? Ya yarda da abin da kake magana akai akan teburin cin abincin rana da abokananka na cikin jiki? Kana cewa kai, ina buƙata in ji daɗi, za ki iya yin wa'azi akan wani abu daban? A'a, saboda ka san me zan iya ciyar da kai da abinci mai sa marmari yau. Amma wancan ba zai baka ƙoshin lafiya da ƙarfi ba. Tambaya ta biyu, kana da manufa na musamman, wani abin da ka ba da gaskiya cewa sai ka cimma a rayuwarka? Duba, ina samun kallo da yawa da nake tsammani zan samu. Ban sani ba, ina jiran Allah ya nuna mani abin da yake so in yi. Ka san me, wasu lokutan ba za ka gane abin da Allah yake so ka yi ba sai ka fita waje can ka fara tafiya kana ƙoƙarin yin wasu 'yan abubuwa. To, idan ban yi daidai ba fa, za ka rayu. Na yi kuskurori sau da yawa kuma har yanzu ina nan. Amen. To, kana yin rayuwanka bisa manufa kowane rana, kana aikata zuwa ga manufar da kake ji Allah yake da shi ma rayuwarka, kuma manufarka zai iya canzuwa a lokaci daban-daban na rayuwarka. Ka ba da kanka ga abin da kake so ka yi a wannan lokacin na rayuwarka. Ka bunƙasa inda aka shuka ka kuma kada ka jarabtu ainun ga shirinka sa'an da Allah yana so ya canza shi ba za ka so ka bari ka je ka yi wani abu daban ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.